A yayin da aka yi ta yaɗa jita-jitar cewa jirgin ruwa na yaƙin Faransa ya yada zango a Benin domin ƙaddamar da farmaki kan Nijar, RFI Hausa ya ziyarci wannan jirgin don jiyo muku gaskiyar lamari daga bakin kwamandan jirgin na Mistral.
Nous sommes arrivés début septembre à Cotonou dans le cadre d'une escale qui était planifiée de longue date.
Mun isa birnin Kwatano a farkon watan Satumba a wani ɓangare na daɗaɗɗen shirin da muka yi da abokan hulɗarmu na yada zango a birnin. Muna da kyakkyawar alaƙa musamman kan abin da ya shafi harkar teku, tunda suna da babban jami'in da ke kula da teku irin wanda muke da shi a Faransa. A don haka muna da kyakkyawar dangantaka da sojojin ruwa na Benin. Wannan ne dalilin da ya sa muka je wurin. Tabbas akwai ƙananan cece-kuce game da yada zangonmu saboda rikicin da ake fama da shi a Nijar a daidai wannan lokacin. Amma mun je wurin ne don yada zango, sannan lallai mun tarbi babban jami'in da ke kula da tekun Benin wanda ya yi mana lacca kan haɗuran teku. Sannan mun yi shahararren kwas ɗin nan na Siren. Mun horas da 'yan Afirka 28 manyan sojojin ruwa daga ƙasashe 12 daban-daban. Wannan ne karo na biyu, kwas ne mai cike da samun nasara. Kazalika mun yada zango ne a Benin domin baiwa waɗanda muka horas damar ziyartar wata cibiya a Kwatano. Sannan sun samu ƙwarewa daga sojojin ruwa na Benin. Wannan ita ce manufar yada zangon, yada zangon da ya yi amfani ƙwarai. Mun kuma amfana da sakamakon da muka samu. Zan iya tabbatar da cewa babu wani kayan soji ko kuma wani jami'i da suka sauka a yayin yada zangon. Mun yada zango ne domin gudanar da wani aikin horo mai taken Siren ko kuma Korumbe.
Débarqué lors de cette escale et que nous étions vraiment dans le cadre du stage Sirène et de l'opération Corum.